Rundunar Sojan Najeriya ta samu gagarumar nasara a yaƙin da suka yi a ayyukan 'yan bindiga, bayan da wasu gwammai masu ɗauke da makamai suka miƙa wuya bisa raɗin kai ƙarƙashin shirin afuwa da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi. Aƙalla 'yan bindiga 80 da ke ayyukan satar mai a cikin teku suka miƙa kansu. Cikin wata sanarwa da rundunar sojan ta wallafa a shafinta na X a ranar Juma'a ta ce, tare da ajiye makamai ƙarƙashin shirin afuwar gwamnatin jihar da ke kudu maso kudancin ƙasar. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun isa wurin shirin afuwar daga sansanonin biyu, na farko ƙarƙashin jagorancin Tangot da aka fi sani da Ayubanga, wanda ya gabatar da mayaƙa 39, sai kuma Dabar Joy da aka fi sani da Abokolo mai jagorantar dabar da aka yi wa laƙabi da Border Boys, wanda ya gabatar da mayaƙa 41. A lokacin miƙa wuyan 'yan bindigar sun miƙa da makamansu da suka haɗa da ƙirar AK-47 da masu jigida da sauran nau'ikan bindigogi da nau'ikan harsasai daban-daban da jiragen ruwa uku masu tsananin gudu da sauran kayayyakinsu. Yayin da yake jawabi a wajen shirin afuwar, babban kwamandan rundunar ta 13 ta sojojin Najeriya da ke yankin Birgediya Janar P.O. ya bayyana miƙa wuyan a matsayin gagarumin ci gaba. A wasu sabon rahoton, jagoran addinin Iran Ayatollah ya ce Shugaba Trump na Amurka ne ya jawo mutuwar masu zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar a baya-bayan nan. Ya ce Iran na ɗaukar Trump a matsayin babban mai laifi saboda sanya bakinsa cikin tashin hankalin. Ayatollah ya zargi mutane da ke da alaƙa da Isra'ila da Amurka wajen kashe dubban fararen hula da jami'an tsaro. Ya ƙara da cewa ba wanda ya isa ya jefa Iran cikin yaƙi, amma dole masu laifi na cikin gida da na ƙetare su fuskanci hukunci. A wasu sabbin rahotannin, rahotanni daga Mali na cewa 'yan ta'adda sun sake kai hare-hare kan wasu masana'antu mallakin 'yan kasuwa guda uku da ke yankin Kayes na kudu maso yammacin ƙasar.